This is Islamic Channel TV. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don ci gaba da samun labarai na gaskiya da gaskiya a wannan tashar tamu mai albarka.
Asirin Sadiya Haruna ce da Mustapha Fotu ya tonu tun lokacin da hotunan su suka fara bayyana, waɗanda suka yi hotunan dai an yi su ne cikin rashin kunya, inda suke rungumar junansu tare da sumbatar junansu. Waɗannan hotunan dai Sadiya Haruna ta nuna cewa lallai hakika ta ji ciwo ko kuma bata ji daɗin fitar su ba, ganin cewa sun yi abin su ne a cikin sirri. Waɗannan hotunan bidiyo da kuma hotuna waɗanda ba sa motsi sun bayyana ne a ranar Juma'a tun lokacin da aka yi zargin cewa Sadiya Haruna tana tare da Mustapha Fotu. To babu wata shaida wadda ta taba bayyana kamar irin wannan. Mustapha Fotu dai daman ya shahara ne wurin bata 'yan mata, ko kuma ya shahara wurin saka 'yan mata cikin waƙoƙi na rashin kunya da rashin tarbiyya. Kuma Mustapha Fotu yana da farin jinin 'yan mata, inda ko yanzu zaka gan shi da 'yan mata daban-daban. Duk da haka bai hana mai fuskantar Sadiya Haruna ba har su yi wasu hotuna waɗanda ba su kamata ba. A halin yanzu dai hotunan da ke yawo a social media na Sadiya Haruna da Mustapha Fotu suna tada hankalin al'umma, ganin cewa sai ya da Sadiya Haruna sannan na ce a cikin garin Kano da kuma cikin manhajojin social media daban-daban. Shi ma kanshi Mustapha Fotu sanannen mawaki ne wanda ko a baya an zarge shi da ɓata tarbiyyar Safara'u. Idan za ku iya tunawa, Safiya Yusuf, wata 'yar masana'antar Kannywood wadda ke cikin shirin Kwana 90, mai shirin nan mai dogon zango na Arewa 24, an kore ta daga cikin masana'antar ta Kannywood, kuma an kore ta daga cikin shirin Kwana 90 sakamakon wasu hotunan batsa da suka bayyana a cikin wayoyin al'umma. To sai Mustapha Fotu ya ɗauke ta, inda ya ci gaba da waƙa da ita, kuma tana yin abubuwa waɗanda ba su kamata ba ga al'ada, ga tarbiyya da kuma zamantakewa ta rayuwar hankali. To duk da haka dai Mustapha Fotu ya ɗauko Malika, wadda ita kanta Malika ana zargin cewa ba ta da kamun kai, ganin irin yadda take sakin hotuna daban-daban waɗanda ba su kawo kallo ba. To yanzu abin ya girma, inda Mustapha Fotu ya zagaya ma Sayyada Sadiya Haruna, kuma Sadiya Haruna ɗin nan sananna ce, ana zargin cewa ma Mustapha Fotu, Allah dai ya sawaka, saboda hotunan da sun ka bayyana abin yayi muni. Ku ci gaba da bibiyan mu ko kuma lalaban mu a cikin YouTube don ci gaba da samun sahihan labarai a kowane lokaci. Daman dai ita Sayyada Sadiya Haruna ta saba samun irin waɗannan matsaloli, inda ko a baya ta taɓa yin faɗa da Bashir Mai Shadda shekara 2 da sun ka wuce, inda ta yi mai terere a cikin kafar sada zumunta ta TikTok, kuma ta bayyana sirrukan da sun ka shiga tsakaninsu, ciki har da faɗar cewa ta yi tana da cutar sanyi wadda ta ce Bashir Mai Shadda ne ya laƙa mata ita. To yanzu dai da Malika da Safara'u ba mu san irin yanayin da za su shiga ba idan har suka ga waɗannan hotuna da kuma bidiyo na Mustapha Fotu da Sayyada Sadiya Haruna. Waɗannan hotuna da bidiyo kade da sun ka fita na Mustapha Fotu da Sayyada Sadiya Haruna abu ne wanda baya da kyawar kallo. Akan haka ma ba za mu saka muku ba, amma idan kuna ci gaba da bibiyar social media to tabbas za ku ci karo da waɗannan hotuna. Mun yi wannan bidiyo ne don jan kunne ga al'umma masu sauƙin yin hoto na batsa su ajiye a cikin wayarsu da su kiyaye, saboda irin wannan baya da daɗi. Yanzu baƙin ciki da damuwa da Sayyada Sadiya Haruna take ciki akan fitowar wannan bidiyo ba abu ne mai kyau ba, wanda ba mu fatar kowa ya shiga cikin shi. To a halin yanzu dai za mu bar ku a nan. Akan haka kuna iya danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don ci gaba da samun ingantattun labaranmu a kowane lokaci. Mun gode, barka ku da sauraron mu.